Muka ji kin yi girki da nama, kuma ga mahaifiyarki ta zo gidan ta hango naman a tukunya baki zuba musu ba. Ga ruwan fiyota shi ma ta hango baki ba su ba, kika haɗa su da nazartsi har suke magana cewa ya wancan ruwan ba za a ba su ba, me ya faru daga nan? Sun sha ruwan koko sun ci naman?
A wannan ruwa dai ban bayar ba da nama.
Allah.
Allah, amma da yana na idan tukunya ce zai iya ɗauka itin kuɗa musu ita ga baki ɗaya.
Eh.
Ke makoci idan i shigo izo waje na sai ya masa 19 ta arziki, ni ka fa yake galla azaba sai ƴaƴan sai ya ce min yanzu ai ko kin je kin faɗa mutane a biki san halina ba ne, ba wanda zai yarda da ke.
Inuwa giginya ce kenan. Ba za eh.
Yace gara ma ki shiru ki ba abin a cikin zuciyarki, ya ce amma duk inda ake take ce min na yi miki ba za a yarda ba.
Mm, mm.
Kuma ni ina faɗa ɗin sai wasu ce min ƙarya ne ko ƴan uwana kai wance mu da muke zuwa imana 19 ta zuwa ce in kun zo har ba na son ku tafi.
Eh, tun da dai
In dai zaki same shi a gida to in Allah so yayi da kan wallahi ba abin da ba zai yi ba.
duk abin da ya kamata.
Idan kuma wajen ki za mu je insha Allah sai ya tafi miki da tsaraba faran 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 faran.
To kin ga yanzu shi zaka ɗauki zance ka ce.
Alhamdulillah, to yana ɗaya daga cikin abu ne sani zauna tsawon lokuta kenan cikin ukuba da azaba in rasa inda zan ni kuma gani ba san magana ba ga zurfin ciki.
Cikin tun da ba za a gane halinsa ba. To ke anya ba wani laifin kike masa ba ko dan wani abu
Wallahi tallahi ni dai iya sani na ba laifin da nake, har tambayar shi nake in ce na Allah wani zai ce kawai ni ba na son ki na tsane ki.
yake cewa.
Nace to ka sake ni mana, ice ai ba zan sake ki ba, ni na fi son in ta ganin ki, abin nan da babanki yi min shi nake sa in rama. Shi to wai ni sa kake abin da ba mai babana yi maka?
To.
A kin mance ai ni ba zan taɓa mancewa ba, biki san halin wani ba ne ba.
Mm.
Shi kawai kullacin wai da iwa mahaifina akan yana zuwa yana korarsa, ya ce shi ba zai ba wani jinsin yarsa ba.
Mm, mm. Shi kenan.
Yawwa kora yana masa kora gaskiya, ice wuce ka tafi ba zan baka ba da raina. Kuma lokacin da inuna ma magana ta je gurin yan uwan mahaifina sai kamar sun karɓa a ciki, ice shi babana ice shi sai dai in ya mutu ba dai sai ce ma ai shi ne in kasu ne shi yana da ransa lafiya kusa kuma zai kuma ba abin da zai hana. Kuma idan na kabari ne ba na baki labarin in na kabari ce zai magana to wanda ike raye, kuma hakan ta kasance.
Mm. Ta.
Na koma ina gani a cikin garin Kano yar gata yar dangi, amma na kuma ban da gata ban da dangin ba su mun rana ba su mun amfani ba. Tunda har mahaifiyarka da take raye za ta kasa share maka hawayewa zai share maka kin ga babu dan ba ta fahimta ta ba.
Yeah. Mm.
Duk yanda na kawo mata ba ta taba yarda da ni, balanta ta fahimce ni, balanta na ma har in samu sauƙi. Kuma in na ma je da nan ma je na faɗa din wa madauran aure na sai ya kirawo ta, ta ce ita bata san zancen ba. Suka ce to kin gani abin da zaki ki je ki yi haƙuri saboda mahaifiyarki ba ta son laifin wani, ta fi son wani da ke.
Mm.
To kin ga abin da ije fa kenan tsawon lokuta ka kwashi shekara kusan 20 ana wannan turka-turka ana kan cikin ta ma har yanzu ma in ba yanzu dai to nan gaba Allah bai gama yanke ta ba.
Ana badakala.
Sai dai yanzu a ce yara sun girma ina dan fita ina samun kin ba kamar wahalar da ba, kuma yanzu ne hankali ne wayo aka ce min kule zan ce ces bakin rai bakin fama alhamdulillah abin da aka min da yanzu ba za a yi min shi ba.
Mm. Mm. Za ki tanka kenan. Mm.
Abin da ya sa ni ba zan ba su wannan ba saboda na san za a iya samun matsala.
Mm.
To take min magana sai nake faɗa ta ce haka kike zaune hakan wane ike yi, amma in dai haka ne wane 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 ta faɗi da kalma a kansa bai kyauta wa rayuwarsa ba.
Mm.
A ce yanda ike mana dama mu yana yi mana amma yana azabtar da yan yana cutar mu suke cewa babu mu. Wancan ki taɓa faɗa min haka wanda take zaune sai ta ce min kawai da ki ƙyale ta ai shirme ni yar nan ita dai ba ta so, ita ba ta son kuma ba ta son wani mahaluki duk wanda ya kamata isan ni kuma gaskiya ina da gudun zuciya, ina gudun fushin mahaifiyata da bacin rai shine da ni da ya ɗauka min har tsohon lokuta a cikin wannan saboda ina fitowa ba wai ko ka a ce ba ina fitowa ina gudun gidan miji, ina gudu in tafi in bar gidan in koma, amma ba inda nake zuwa sai gidanmu, ba inda nake zuwa.
Mm. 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 Wajen lokutan baki amayar da ai. Eh. Duk to ina kike zuwa? Mm.
Idan na je haka za a sake linka ni a maida ni a sake dawo da ni haka in na fito ke ni fa da ciki duk ƴaƴan da na yi wa haihuwa bakwai da ni a tafa na yi ta.
A da ke gidan. Mm. A hanya.
Wallahi a hanya na yi ta, a tafa na yi ta, kuma shi sa ce miki ni a gona kaddara ce.
Mm.
In ganganci ne kin ga wannan kana sani.
Za dai mu gane dai, duk za ana ta bambancewa dai muna ji dai.
To kin gani?
Mm.
To aka gama wannan. To bayan da suka dawo gida ita sai take faɗawa cewa dama haka wacce take zaune a gidan mijinta take faɗawa wata ya akwai babu suna kamar auren zumunci ne, akwai wata ita take cewa wance ni ko akwai abin da yake dama take faɗa kuma yan uwan babata ashe wance haka take a cikin gidan mijinta ban sani ba sai yanzu ya suke cewa Allah ya kyauta mu ma haka dai muke samun labari, amma wance ta ƙi ta fito ta faɗa mana gaskiya abin da ake ciki.
Take faɗa a gida? Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
To me za ka ce? Sai dai ka ce Allah ya kyauta. To maganganu dai su je su dawo su je su dawo.
Ina nan da wannan ciki na ce miki da wannan yarinya ba ta da lafiya har Allah ya kai mu kusan lokacin haihuwa, na ƙara tattarawa na tafi gida. A nan gida a nan na je na sake haihuwa tun da dama al'ada ta ce. Na samu ciki in na gamu da gagarmayar wahala ya kusa tsufa yawa sai in tafi gida saboda yanayin haihuwa ina shan wahala wajen haihuwa, ba kuma wata kula kake samu ba, ina kuma ga ka haihu.
Sai ka tafi gida.
To nan ma na dawo gida. Aka zo aka haifi wannan yarinya. To ko bayan da aka haife ta a nan gidan ma bayan da haihuwa ta suna shafa kusan wata 3 kafin still kuma in sake koma can gurin.
A gida.
Dan wallahi inda nake a lokacin ko katifa ban da ita, katifa baba mu irin wacce in ta haihu da ke kusa haihuwa muke da baban mu tsiranti ba babu daɗewa tunda kusan ni ce yar fara gaskiya.
Tare.
To katifa da irin ta in ta haihu take kwanciya karama ta ƙasa, wallahi ita aka bani ita. Ita ce wallahi ita nake kwanciya wallahi a gidana.
Kike kwanciya ki? A gidanki?
Sai buhun da aka shimfiɗa a ƙasan ɗakin ba. Tunda ginin ma ba ko a ƙarasa shi irin aka kama shi ba a yi masa lokacin daɓe ba. Aka kama shi muna cikin ne ma aka masa daɓe.
Sai kuke shimfiɗa buhu.
Muke shimfiɗa buhu a ciki da wancan katifa.
Da waccan katifa. Wataƙila ma ita aka raine ki.
A'a wallahi.
A'a to tunda kin ce a ita aka ci.
Ba mu daɗe da haihuwa ba aka sai mata irin wacce ake sai mata in ta haihu ɗin nan ta kwanciya ƙasa.
Yawwa to. Eh. Wata haihuwa fara tunda ke ce ta fara kowace.
Wa a'a irin dai ta na ce ki kusan haihuwa muke a kofi a kofi don ita yadda na haifa tsiran mu akwai wacce ta biyun tsiran da baban mu wata 3.
Na gane. Eh.
To da ta haife shi an sai mata irin katifa nan ta kwanciyar ƙasa.
Na fahimta.
To ita ce na ɗauka nake kwanciya a kan shi.
Ke ma in kika sai a yi saba ta juyarta.
To ita tana ma da gado ai ita da ita da gama.
Ke ba ga to ina kayan naki suke ke?
Ba na ce ki tun kafin tabba kayan na aka siyar ba aka samu aka yi sha.
Bai dan sai miki ko dan wani dan abu ba?
Shi da akwai ba babu ba wani zai ci ni din ce baya so in ci. Na ce miki sabulun wanka wannan in yana kwandonsa na ɗauka ne tashin hankali ne. Sai dai in yi da omo.
Ba dai kya taɓa kayansa.
Yawwa shi kankin kansa ɗakin nasa tabarma isiya da fulo ya aji.
Tabarma da fulu.
Insha Allahu.
A nan yake kwanciya?
A nan yake zuwa yake kwanciyarsa a cikin ɗakin nasa.
Baya kwana a ɗakin ki kan buhu?
Baya kwanciya a ciki, ta yake baya son haɗa shi mummunar gyamarsa da ƙyamarsa ƴaƴa. Ƴaƴa duk sanda aka ce ki na samu ciki dama buɗe bakin sa kin yi wa kanki.
In kika samu ciki kenan.
Wallahi in na samu ciki ko Allah sai kin tausaya mu.
To ke da kanki kika samu kenan.
Oho, kuma ni gashi ma kake ce wata mu'amala ni da mu'amala da tarayya ke sa in samu ciki ba ina ga ba zan haihuwa ko yau sai dai in ta fare amma ragowa ba zan yi ba. Amma ni har ya zamto ma ko kusan kamar ina gane in dai wata mu'amala ce tsakanina da shi ko Allah na san ciki zan samu. Na riga ma na sani zai wahala yawwa zaki ga zai wahala ko in ba cikin zan samu ba.
Ba a yin ta yadda ya saba kenan. Sai dai kamar dai irin rabo kenan in Allah ya ka rabo.
Haka ba rabo na wahala ba.
To ba a san abin da Allah zai ba tunda ƴaƴa ne arzikin ƴaƴa.
To haka ne amma kai ka wuni da yunwa ka kwana da ita ko ba ma zama kusa da ƴan uwa. Duk inda zai kama haya ya zauna in har zai kama hawa in Allah da sai ya nisa da inda in zaki zo inda nake ko wallahi sai kin saba.
Can wani luliki kenan.
Sai dai kawai da ke Allah kuma ya sa ni mai son jama'a ce duk da ko baya son jama'a din in dai na je waje ni kuma sai Allah yi min jinin jama'a.
Din nisa.
In dai na je guri na zauna insha Allah ba da zan yi sabo da mutane ni ina son mutane shine baya son mutane. Ba zai nuna musu baya so ba zai nuna musu faran faran amma in sun tafi zai ce mu kai ya ƙara zuwa ita da an shigo min gida tunda dama gaskiya ni ba na fita.
Su duk wanda zai zo dai ke yake tarawa.
Ni zai tara. Sai dai a zo a same ni a nan mu gaisa mutunci a sai ce an zo a zuge ni a hore min kunne ko ni ba hirar shi nake ba. Ni da sai dai a dinga cewa wai ina jin tsoron miji ko ina boyewa ni ban iya ko in zauna in ce wai ga abin da yake min to ta ina zan faro ta ina zan gaya maka ka gan shi ya maka fara'a ka zo ya sauke ka in ke makociya cikin shigo ya ce a siyo miki ruwa a kawo miki wannan duk abin da ke so zai miki inda ɗanki aka zo zai nuna miki tsakanina ni da duk wannan matsalar tsakanina da shi sai da Allah ya so matona asirin shi ne ake ganewa.
Komai dai zai yi wa mutane.
Wa'inda muke irin in mun zauna da mutane to su wani sun suke ɗaukar magana su fita da ita waje ba ni nake fita da ita waje ba.
Na'am.
To a baya dai in ban mance ba ko da wannan cikin da nake faɗa miki duka ko duka sai da ya kama ni imin duka sakamakon ita wannan yarinya ta biyu da muka da ita daga Saudiya tana wasa sai hana ta wasa Sai ɗauko abin na kara ike dukanta yake dukanta, sai faran haƙi tsaga mata kai ne da hannunta. Sai na fashe da kuka, na ce habawa ne ko zai kashe ɗa ban isan magana ba.
Mm.
Daga wannan magana nima da cikin haka ya kama ni ya dinka duka ta duk sai da ya yanka min jikina, jini yana zuba na tafi.
Da kara?
Wallahi da kara ya ɗauko waya.
Mm. Waya.
Waya ta wuta ya ɗauko ya farfasa min jikina, wai irin mu ne muke ɓata yara, ya za a iya hana yaran? Ce to yaran da ko shekara 2 bata bi dan lokacin ma aka yi mata wannan dukan.
Aka mata wannan dukan.
Na tafi na kai shi lokacin akwai wata hizba a ina ne ana na je na faɗa, da na je na faɗa aka kira shi ya je, ba za su ma su yi masa hukunci ba a yi masa, dan a lokacin na so musanni in ga an karɓar min haƙƙina kawai da ƴanci na, saboda tun akwai jinin a jikina na je na nuna musu ne kuka.
Mm. Mm. Mm.
Sai ta yi wallahi tallahi idan yarinya tana abu ne ina ƙoƙarin in ɓata ya ina da nake ƙoƙarin in gurɓata tarbiyyar yarinya yake mata magana.
Mm. Mm. Ya fi kare kansa shi.
Yawwa, shine na zo sai suka mun nasiha, suka mun faɗa, suka ce mun to kuma ya riga ya wuce, in yi haƙurin koma, amma in ya sake in dawo. Ni da ma ya koma sai na ki komawa gida, na ƙyale shi, sai bayan da aka ɗauki lokaci sannan na sake komawa cikin gida.
Mm. Mm.
To bayan wannan ɗin lokacin, bayan na ce miki na haihu na dawo gidan, to ba a daɗe ba sai ya ce zai shirya zai tafi Sudan. Sai na ce masa to ga kuɗin haya da ita ma ya kusa ƙarewa. Da ya shirya ya tashi tafiya Sudan, abin da iban mun a lokacin ko 7,000 ne zai tafi Sudan.
Za a tafi Sudan.
Ya tafi iban mun su.
Mm.
To sai na karɓa na faɗa wa ƙanina wanda yake bi na. Tun a lokacin kuma sai Allah bani kuma ɗan uwa ƙanina me so na me mun zumunci.
Mm.
Tunda yaro ne mai zuciyar nema, aka ɗan siyo min abin da za a siyo min 7,000 nan da ibare ɗan uwana da isa siyo min su.
Mm. Na ɗan uwan nan naki. Mm. Mm.
To shi kenan fa. Tunda isa kafa ita fa ko labarin shi babu sai da aka wajen wata 6 sannan ne sai kira da wata lamba ice min gashi nan ya zo Sudan yana tare da wata mata za su tsallaka Saudiya.
To.
Amma ina tashi kan in kira wannan lamba, in ma na kira ba zan same shi ba.
Mm.
Na ce masa to shi kenan. Wata rana kawai da na samu kati sai na kira matar, sai take cewa wace? Sai na ce mata matar wane ce.
Mm.
Ita ce matar wane ce? Eh. Matarsa? Na ce eh. Ke matarsa ce? Na ce eh. Sai na ce mata me?
Ta.
Sai ta ce amma ice min shi ba shi da mata, kun rabu da shi? Na ce mata a wallahi muna tare da shi. Na ce haka ike faɗa. Sai take ce min to ko za ta matsa shi lalle lalle a kawo ni su da amma izo nan wurin ta dai kama faɗan maganganu.
Mm. Amma ina wancan matar ta Saudiya a can?
Nake ma amma in ya da wannan mata ta Saudiya ai ni ban ƙara bi ta kansu ba.
Eh. Sha baki ma san zancen su ba.
Yanzu ma haka zancen ma ta mara su.
Wayyo.
Shi yake faɗa min, ban ma ƙara bi ta kansu ba.
Mm.
Kuma sai na fita harkar tunda an riga an faɗa min cewa matarsa ce.
Mm.
Ita ma kuma ce kin ci amana, tunda da na san ke matarsa ce ban saki jiki in yadda da ke ba.
Mm.
Har ki ga min wasu abubuwa ki ci gashin amfani da su, kuma ya dinga mun kamar wulakanci wulakanci a gabanta, ni bana ganewa.
Baki fahimta. Mm.
Dama ni ko fita na kan da in da ɗaki bayan da na bar shi ba.
To.
In ga in ta zo yana nan da ita, ni ban san kuma ba, ban taɓa fahimta komai. To ita ai ganin wannan abun ne isa ki ga mata abokin nasa ta kumaci ko me zai biyo ba ta so ta faɗa min.
Mm. Ta gaya miki tun.
Ta ce ta ba ta jin daɗi take ganin da ake to kin gani shine da ni isa take faɗa min haka.
Mm. Tunda ana zama a ɗaki ɗaya mata biyu kuma shi da ke biki sani ba. Mm. To muna jin ki matar ta ce wadda kika buga waya Sudan.
Mata ko eh, sai ta ce min to shikenan ko in ya dace masa magana. Da ya zo sai gashi ta ƙara kira ta ce gashi, sai kan faɗa ba ya ce kan in kira lambar waya ba, dan me zan kira? Ya kan faɗa ci faɗa tun sana ce alaba ka haƙuri ya kashe. Nan ɗin ma kin ga da wannan ban ma ƙara jin ɗuriyarsa ba, yana ina, yana wata duniya ban sani ba.
Mm.
Kuɗin haya ya zo ya ƙare.
Ta.
Mai gida aka zo aka soma min cin mutunci da wulaƙanci. Ya shigo har cikin gida, ce to malam dan fa ina haya a cikin gidanka ba shi zai baka damar da aka shigo tunda ba ni na kama ba.
Mm.
Sai ce to shi abin da ike so shine kawai in ta ko kuɗi ko a bar masu gida. Na ce to za a bar muku gida. To da bayan da na haifi wani ɗin na dawo, babu mu ta sa da ƴan uwana ka da ɗan kuɗin da na samu na kayayyaki na ƴan raguwa da suka rage aka siya, aka ɗan sai mun ɗan gado na, aka ɗan gyara mun ɗaki, saboda a ce ka je maka ka da kuma ƙarshe ka ƙare a haka.
Mm. Mm. Ba komai.
To sai na ɗaga wa'annan kayan sai na siyar da su. Na samu ɗan kuɗi na, na koma can gidan nan nasu, tunda ɗakin ya zamto babu kuwa, babu tasa bata nan, yayin nasa shi kuma ya koma yana wani wajen, sai na koma nake zaune a ciki.
Mm. Mm. Mm.
To inda nake zaune kuma ba abin da suke kawo farmaki ƴan uwan nasa, kowane sai kuma daga kawo farmakin zai mai da ni tamkar matarsa.
Haka suke su kuma?
Insha Allah haka su kuma ɗabi'ar su take. Kowa idansa ni da kowa idan, saboda kowa idansa a kaina ike.
Kina can to me suke miki da dare ne suke bibiye ki ko kuma a zahiri?
Sai ki suna ba za su iya taimaka min da kuma ba, sai su ce min in dai za su bani abu to sai dai in suna da buƙatar su.
Mm.
To menene? To ai su ma kamar shi ne. Na ce a'a ba kamar shi ne. Na ce shi daban kuma ku daban.
Subhanallahi. Wai.
Wallahi akan haka in dai akan su bani abu ne ba su ɗauka abu su bani ba. Ina ji ina kallo sai wani mutum ne ma da suka yi bako iso gida shine yake dan taimaka mu wani gun. To shi ma da suka gane sai suka zuga shi sai ya daina bani abu kaza kaza, maganganu dai marasa daɗi. Sai mutumin dai da ke kuma shi Allah sa shi ma dai yaran su ne amma kuma girman Katsina ne.
Mm.
Yace shi ya zauna da Hausa, a cikin Hausa ya arziki, ba zai mance da Hausawa ba.
Mm.
Ko ya tafi in yi mishi waya duk abin da nake so zai to shi ma sai na fuskanci ai kamar da bi shi ma ike yawa.
Shi ma wannan abubuwan. Eh.
Ya so min alkhairi ina jin daɗi sai ce mu to in shigo ɗakin da ike aka sauke shi in karɓa. Da daddare sai na ce masa a'a ni ba na so.
To. Mm.
Haka na zauna cikin su cikin kyama da tsana, rabi ina gidanmu rabi ina wannan gidan. To ni kuma gashi nan sana'a idan na kama sana'a ma ni ba ta tun a lokacin ma ni ba ta yi mu na ma rasa to wace sana'a zan yi. Idan na ɗaya ban iya sana'a ta wahala ba.
Mm.
Ko abu ni dai ban iya yawon ko shara ko, amma wallahi da gumu ta yi gumu ni na ce a neman mai sai a ce to ai kin an neman miki ma ba wanda zai ɗauke ki.
Mm.
Ke wance ba wanda zai ɗauke ki aiki.
Me yasa to ba za a ɗauke ki ba?
To wani sai su dinga cewa kamar ni saboda ni Allah bai min kira da zaki gani ba ne ba.
Mm, saboda sun ganki shar kenan.
Yawwa ni ba ki taɓa gani na ba sai ko na yi rama ba ki ganta ba sai a dinga ba za ki san ko ina da shi ba ko kuma ni duk yanda nake da ƙawa.
Mm. Mm. Irin dai jikinki mai godiyar Allah ne.
Duk yanda nake da ƙawa ba ki taɓa jin ciki na ba. Duk irin tsananin da zan shiga sai dai in abin da idan ki gane miki shi ya gane miki, amma dai da baki na in furta miki in ce miki yau ga halin da nake ciki.
Mm.
Wallahi biki san wannan ba.
Mm.
Domin ina ga kamar na tona kaina asiri ne kuma ba ki min magani ba, Allah kaɗai shi zai mun maganin abin da nake cikin sa.
Mm.
To ana nan ana nan kwanci tashi kawai sai Allah ida da shi. Kwatsam sai gashi daga Sudan bai tsallaka ba, ana lokacin ana wannan faɗan da ake yi a Sudan rigima ta ritsa da shi Allah kuɓutar da su ya sai gashi nan ya dawo.
Daram ya dawo. Daga Sudan ɗin ya tsallaka Saudiya ko bai tsallaka? Mm. Mm.
Da ya dawo muka zo muka ci gaba da zama a nan gurin a gidansu.
A gidansu?
Da muke zaune to sai dai ƙanne na haka su kamo taimako ƴan uwa tunda na ce gashi yayi tafiya ya dawo abin nan ɗin yaƙi ne ya ratsa da shi dawo babu baya sana'a baya kuma tunda dama shi baya son fita sana'a.
Mm.
To a lokacin ne ma na ɗan ke nake ɗan faffaɗa haka mutane cewa gashi ba abin da za mu ci da shauransu sai ake kato, amma tsabar rashin imani wallahi in na dafa abin na ajiye wallahi sai ya ɗauka ici ne.
Mm. Mm.
Ni abin da yake kular da ni kenan, abin da yake kular da ni kenan.
Ke ba zai baki ba? Ke kika samu amma kin dafa.
Ni idan ni na samu na dafa ni saboda me ina da yara uku, ina da ƴaƴana guda uku a gabana.
Ba shi baya barin kike ci?
To idan na ɗauka ni misali na cinye su kuma yaran me zan ba su?
Mm. Gaskiya.
Kin ga ba abin da zan ba su.
Mm.
Kuma wallahi akan zan zuba musu saboda gudun fitinarsa da hayaniyarsa sai in saka shi a ƙarƙashin abin nan, akwai wani abu na sa kamar irin karaga kamar gani kamar gado da ita ka nake ɗora abin shimfiɗa ta akai sai in tusa ciki.
Mm.
Wallahi ba izinin in motsa sai dai in zo in duba babu. Duk kukan da ɗa zai mutu a gaban sa Allah bai irsa.
Nan ƙarƙashin ya to ya aka yi gane mafakar taki.
Oho, ɗakin sa ne fa.
Yake a haka yake gurgurawa ya nemo.
Wallahi Allah sai ya saka ya ɗauko. Sai na zo da daddare irin in zo in buɗe in ɗauka sai in tadda babu.
Ko ƙanshi yake bi.
In kama kuka, in kama yin kuka in ce wannan ai rashin imani ne da zalunci. Sai dai in shiga zubin maƙotan mu in je in samu musu hoto ko abu, ni ba ma ta kaina nake yi ba.
Mm.
Kawai na fi tausayin yara. Saboda ni ina da tausayi shi kuma ba shi da imani.
Na'am.
Idan abikin ga ike ci, idan yaro izo haka zai riƙe hannunsa sai ya cinye wallahi.
Mm.
Sai dai ya siyo kamar irin doya, wallahi Allah kin ga doya da kwai zai siyo da kosansa da amma da isiyo a ƙofar gida yake cinye abinsa.
Ya kamar ya. Sai ka ce irin yara masu wayo?
Baya in wallahi Allah idan yaro izo ya saka masa hannu akan abu sai ya ƙwace abinsa ya cinye.
Amma yaro yana ci masu ya karɓa? Ta ɗija.
Na ce miki da cikin ta fara fa da na ce masa ina son doya da kwai haka iso icin ta icillar da takarda a cikin shara.
Mm. A gabanki.
Ladi ni wallahi ban san wai ciki ne iska ni wannan ba, kawai dai ni na ji ina so na je na ɗauko takardar na dinka lasarta. Ina lasar takarda in ga kawai ina mugun kwaɗayi ina son kaza ina son kaza kuma ni duk ya kawo ta zauna icinye ta ya a gabana icinye shi.
Wato gashi ya kawo miki, amma ba za ki ci ba a gabanki. Mm. Bari a yi tunanin ko wani ɗan tsire ko ƴar kaza da daddare za a kawo miki.
Yauwa sai cillar da abin da takarda a cikin dustbin haka zan je in ɗauka in lashe ta tas na mayan na aji.
Mm. Mm.
To ni na rasa yadda zan yi ina so dole bayan da zan yi to akan abin da yaran nan in je makota in samo musu in ba su tuwon nan su ci sai muka koma kamar mabarata. Na zo kuma sake samu kuma cikin wani cikin a haka.
Wani ciki. Tafa.
Da na samu wannan cikin a haka shi kuma inda ma Allah ka abu akwai wata ‘yar uwar babanmu ita kuma ta zo gidan da ta zo ita kuma dama ta zauna a garinsu tana jin yaran su.
Mm.
Ita take ganin ma me ike faruwa ma take cewa dama haka nake zaman ita ma da take ta kwazawa a dangi take ta farfada.
Mm.
To su kuma dangi suna jin tsoron su tare ba ta da wannan magana su magana.
Ba su samu gamsashi, ita bata faɗa ba, su ma kuma ballantana su zo su ce ga abin da yake faruwa. Sai da ke ji ina zo ana ce min sannu, me wanda zai ban abu dan Allah ibani, wanda kuma bai ga dama ibani ba. Ita da magana ni da wani cewa mutum kala kusu an yi kaza ba. Na samu wannan cikin wannan yaran. A nan fa wahala ta ƙara ninkuwa ninkin ba ninkin. Akwai wata yare a gidan, ita da ke ba addinin mu ɗaya ba. To ita ce wani zuba idan ta yi abinci za ta ɗauka ta ba, ita ta ma so masa kana hanya, ta ce mu wance, na ce na'am, idan idan ki a rafa ki buɗe idan ki. Wannan abin da suke yi miki, wa'annan da ke tare da su fa ba mutane ba ne ba, kaza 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 kaza. Na faɗa miki fawo, ki je ki yi addu'a. Na ce mata to, ta fita. Ni ma na je wajen addu'a mu zan miki addu'a. Na ce mata to, ta shiga ta fita, ke sai abin iso ma damuna.
To, ya dame ki, ga lokaci mu ma ya dame mu, sai dai a shiri na gaba.